Wata sabuwa.
Fitowar wasu hotuna da ake zargin na shirin ɗaurin auren jaruma Aisha Humaira ne da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya tayar da ƙura. A cikin makon nan ne wasu hotuna irin na salon pre-wedding pictures na Rarara da Aisha Humaira suka karaɗe social media, wanda jama'a ke ta tsitsitsi a kai. Wasu masu tsokaci kan lamarin social media na zargin Rarara da Aisha Humaira na shirin auren sunkuru ne ko kuma akwai wata ƙulalliya, inda wasu ke ganin editing aka yi aka haɗa hotunan, sai kuma masu ganin in ma auren ne to mutanen biyu ba su dace ba. A kwanakin baya dai Rarara ya yi fatali da raɗe-raɗin da ke yawo cewa akwai wata ƙullalliyar alaƙar soyayya tsakaninsa da Aisha Humairan. A hira da fitacciyar jaruma Hadiza Gabon da mawaƙin a shirinta na Gabon Stream Talk Show, Rarara ya faɗa ƙarara cewa babu soyayya tsakaninsa da Aisha Humaira, duk kuwa da cewa tana aiki ne a ƙarƙashin kamfaninsa kuma akwai kyakkyawar alaƙa a tsakaninsu. Daga fitowar hotunan zuwa lokacin da muke haɗa wannan shirin dai, mawaƙin ya yi gum da bakinsa, bai ce ta tafasa ba balle a sauke. Haka zalika Aishar, wadda da farko ta riƙa yin bidiyo a TikTok tana sticking hotunan nasu da kuma comment ɗin da ake yi a kai ba tare da ta ce uffan ba. Amma daga baya ko wuri ne ya yi wuri, sai ga ta a wani sabon bidiyo a TikTok tana cewa sun ɗauki hotunan ne a lokacin tallar wani kamfani inda aka buƙaci ita da ubangidan nata su fito a matsayin mata da miji.
Mun yi hotuna wanda ake tunanin aure za mu yi samu kai waɗannan hotunan. A'a, ko ɗaya ba haka ba ne. Mun yi waɗannan hotunan ne na tallan wani shago mai suna Shehu Ɗan Ƙwarai. A cikin bidiyon an buƙaci cewar za mu fito a matsayin mata da miji. Mun yi hotuna kamun aure, sai kuma aka nuna mu ga nan kamar ranar bikinmu.
Wata sabuwa.
A wata sabuwar kuma an sake kwasar 'yan kallo tsakanin Sayyada Sadiya Haruna da angonta G-Fresh Al-Amin a wani salo na gugar zana da martanin karta kwana. Wannan wani sabon babi ne a yayin da aka shafe watanni G-Fresh na neman bikon Sadiya, ita kuma tana neman kotu ta raba auren nasu. A farkon makon nan ne jaruma Sadiya Haruna da ke neman rabuwa da Al-Amin G-Fresh ta saki wani bidiyo tana rawar wata waƙar nadama auren mutumin banza. A saman bidiyon kuma ta rubuta cewa tana neman wadda ta yi waƙar za ta yi mata kyauta.
Ni na samu mijin aure, ina gani kamar na huta. Ni na samu mijin aure, ina gani kamar na huta.
Ganin bidiyon na Sayyada Sadiya da ta shafe watanni tana neman kotu ta gutsare igiya aurenta da G-Fresh Al-Amin ya sa wasu masu comment suka riƙa zargin tsokana ce take yi da gugar zana. Kimanin awa 48 bayan ta saki bidiyon nata wanda babu kama suna a ciki, shi kuma ango G-Fresh ya saki nasa bidiyon da ya duet da waƙar. Amma sai ya yanko daidai inda mawaƙin ke nadamar auren matar banza. A saman duet ɗin kuma ya yi sticking ɗin hotonsa da Sadiya rungume da juna, kowannensu sanye da jallabiya, a lokacin da suke kamar tip da taya. Sai dai wata sabuwa ta lura ya yi sticking ɗin hoton nasu ne a saman wani hoto da caption ɗin Mr. Popotu and Mr. Popotuwa, wanda a cikin Mr. Popotu ke miƙa wa Sadiyar abinci a baki.
Ni na san mata aure, na gani kamar na huta. Ni dai na san mata aure, na gani kamar na warke. Allah ka raba mu da iska. Kwarai da na canja.
A makonnin da suka gabata da G-Fresh ya yi zargin cewa alaƙar matar tasa da Popotu da kuma yadda take fifita Popotun a kansa shine silar rikicin auren nasu da ya ci ya cinyewa. Ita dai ta musanta zargin, inda ta bayyana cewa alaƙarta da Popotu ta aiki ce kawai, babu daɗi babu ƙari. To wannan kenan.
Wata sabuwa.
A wani labarin kuma, jarumin Kannywood Lawan S. Tahir ya shiga sahun 'yan Kannywood da suka bayyana yadda aka yi musu kantawaye a yayin shigarsu masana'antar.
Ni shaida ne an kama irin mutane waɗanda suke ƙarya da Adam A. Zango. Shaida ne, ni na tabbatar da wannan.
Ba wai labari aka ban ba. Ƙarya da shi cewar zai kira waya zai magana da ke, a'a ke ni ne Adam A. Zango, ko a'a ni ne Ali Nuhu, ko ni ne wane ne, ki taso daga wani guri kina mace. Ki zo ya karɓi kuɗinki, wasu hallalata suke da 'yan.
S. Tahir ya shaida wa shirin Aminiya na tauraron zamani haka ne bayan an tambaye shi kan zargin lalata tarbiyya a Kannywood. An yi hira ce a daidai lokacin da jaruman Kannywood masu tasowa maza da mata suke ta bayyana yadda aka yi musu ko waɗanda suka sani kan tawaye. Suna masu gaskata zargin da jarumi Abdallah Amdaz ya a ofishin hukumar Hisba cewa akwai masu lalata da jarumai mata a masana'antar. Zargin da Amdaz ya yi dai ya ja masa yabo da caccaka, har da barazanar sammace muddin bai janye zargi ko kuɗin goron da ya ba, amma ya ce har yau tanadi yana kan bakarsa. Sai dai kuma S. Tahir ya ce kara zuba masana'antar take babu shugabanci, in ba haka ba bai kamata Amdaz ya maganganun da ya a Hisba ba.
Amdaz gaba ɗaya bai cancanci ma ya magana a gurin ba. Amma duk wani ma'aikata da ka sani ko kamfani ko wani guri wanda yake wannan na jama'a ne, akwai mutane waɗanda ake wakilta su su yi magana. Shin idan ka fito ka gaya ma duniya cewar masana'antar nan gaba ɗayanta lalatatta ce, mara kyau ce, su waɗancan na kirkin da ka ɓoye ina ka aje su?
Wata sabuwa.
A wata sabuwar kuma, hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta dakatar da jaruma Khadija Mai Numfashi daga dukkanin harkokin masana'antar Kannywood. Shugaban hukumar Abba Al-Mustapha ya ce daga nan zuwa shekaru 2 masu zuwa an haramta wa jaruma Khadija Mai Numfashi daga ta'ammali da duk wani abin da ya danganci masana'antar. Abba Al-Mustapha ya ce ɗaukar matakin ya zama jazaman ne saboda korafin da hukumar ta samu kan wani bidiyon rawar rashin kamun kai da jarumar ta a wani gidan gala ya kuma karaɗe social media. A cewar sa, hukumar ta gayyaci Khadija Mai Numfashi don ta zo ta kare kanta daga zargin, amma jarumar ta kunnen uwar shegu da hukumar.
Wannan yarinya mai suna Khadija Mai Numfashi, mun yi decision cewar mun dakatar da ita kanta na shekara 2 daga fitowa a cikin fina-finai ko kuma mu'amala da duk wani abu da ya danganci Kannywood.
Dakatar da Khadija Mai Numfashi na zuwa ne mako guda bayan hukumar ta dakatar da Abdul Sahir, wato Malam Ali Kwana 90, kan wani bidiyonsa da ya tayar da kura kan zargin kalaman batsa.
Wata sabuwa.
A wani labarin kuma, mujallar fim ta bada haƙuri bayan da ta goge labarin da ta wallafa cewa auren jaruma Aisha Aliyu Tsamiya ya yi gamo da karar kwana. Ballan labarin da farko ya jawo cece kuce musamman saboda yadda ake zargin matan Kannywood da kin zaman aure. Daga baya mujallar fim wadda ta shahara wajen yada labaran Kannywood ta ce ashe auren Aisha Aliyu Tsamiya da ta shige daga ciki a watan Fabrairun 2022 na nan ko targaɗe bai samu ba. Mujallar fim ta lashe aman nata ne bayan 'yan Kannywood musamman shahararru irin su Abdul Ahmad, Ali Nuhu da kuma ƙawarta Samira Saje sun yi mata ca suka kuma ce Aisha na nan a gidan aurenta. Hasali ma tun da farko bayan labarin ya fito, 'yan Kannywood irin su Suleiman Costume, Saratu Abubakar, Halima Atete da sauransu suka bayyana shi a matsayin ƙanzon kurege. Samira Saje ta bayyana cewa Aisha ce ta fara turo mata labarin ƙaryar tare da nuna damuwarta. Akan haka ne Samira ta tuntuɓi kafa yaɗa labaran Kannywood ɗin, haka masu Ali Nuhu da sauransu suka yi, lamarin da ya sa mujallar fim ɗin ta goge labarin a duk wuraren da ta wallafa. Baya ga haƙurin da ta bayar ga ma'auratan, mujallar ta ce sai da ta yi iya bakin ƙoƙarinta wajen tantance labarin da ta samu, kuma wasu nagartattun mutane huɗu ciki har da 'yan Kannywood suka yi kirarin makusantan Aisha Tsamiyan ne suka tabbatar da mutuwa auren.
Wata sabuwa.
Daga jihar Kano, bayan cece kuce, hukumar Hisba ta sake zama da daraktoci da furodusoshi da jarumai da sauran masu ruwa da tsaki a Kannywood domin tsaftace harkar fim da nufin kauda ayyukan baɗala a jihar. Shugaban ƙungiyar MOPPAN ta ƙasa Ahmad Sarari da takwaransa na jihar Kano Ado Ahmad Gidan Dabino da shugaban ƙungiyar jarumai Alhassan Kwalle sun nuna jin daɗin su da taron, inda suka sha alwashin bawa Hisba goyon baya tare da alƙawarin gyara harkar fim ɗin. Wannan shi ya kawo ƙarshen cece-kucen da aka yi ta yi game da ganawar da hukumar ta da 'yan fim ɗin a farko, inda mafi yawansu suka ƙaurace wa zaman na makon jiya bisa hujjar cewa Hizba bata bayan da ta dace ba wajen gayyatar su. Hukumar ta sake miƙa goron gayyata ga 'yan fim ɗin a karo na biyu, waɗanda suka amsa a ƙarƙashin jagorancin ɗan gidansu, wato shugaban hukumar ta ce fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano Abba Al-Mustapha.
Shugaban hukumar Sheikh Aminu Daurawa ya ce ƙorafe-ƙorafe da suke yawan samu kan yadda ake nuna abubuwan da suka saɓa addinin Musulunci da al'adun Hausawa a cikin fina-finai ya sa suka ga dacewar zama da masu ruwa da tsaki a harkar fim ɗin domin kawo gyara a cikin harkar. A nasa ɓangaren, Abba Almustapha ya bayyana cewa tuni 'yan fim ɗin suka amince za su zama kuma masu bin doka. Ya jaddada cewa nan ba da daɗewa ba hukumomin biyu za su shirya taron ƙarawa juna sani da 'yan Kannywood ɗin domin ilmantar da su kan abin da ya shafi fim ta fuskar addinin Musulunci, inda za a gayyato fitattun malaman addinin Musulunci domin tattaunawa tare da lalubo hanyoyin da za a kai harkar fim ɗin ga tudun mun tsira. A yayin da Kannywood ke jimamin rasuwar jarumi kuma darakta Aminu S. Bono, dubun wani matashi da ya ɗauki haramar ɓatanci ga marigayin a social media ta cika. Rasuwar Aminu S. Bono ke da wuya 'yan Kannywood da abokan arziki suka riƙa yaba kyawawan halayensa tare da roƙon Allah ya haskaka kabarinsa. Ana tsaka da juyayin rasuwar fuji'ar ce mawaƙi Rarara da Aisha Humaira da sauransu. Kowannensu a lokaci daban-daban ya alƙawarin biyan basukan da ake bin marigayin. A wani bidiyo, Aisha Humaira ta nemi duk mai shaidar wani haƙƙinsa da yake bin marigayin ya kawo ta biya, idan kuma ya fi ƙarfinta ta nemo masu biya. Ana cikin haka ne wani matashi ya shiga social media yana yin bidiyo cewa yana bin marigayin bashin ₦100,000, sai dai kuma duk wanda ya kira shi cewa zai biya wa marigayin, sai matashin ya blocking ɗinsa ya ci gaba da yaɗa bidiyon. Akan haka ne aka yi masa takakkiya aka cafko shi a garinsu, inda ya ba da haƙuri cewa ba zai sake ba.
Assalamu alaikum, sunana S Deman, ni ne wanda na yi wancan magana akan S Bono na baya da na yanzu. Ina ga mai ba da afuwa wa mutane da iyalan gidansa da a yi haƙuri da jama'a na TikTok, dan Allah dan annabi a yi haƙuri a yafe min. Na janye, na janye, dan Allah, kamar yadda muke laifi wa Ubangiji ya yafe mana, ina roƙon dan Allah dan annabi a yi haƙuri a yafe min. In Allah ya so yadda ba zan ƙara ba, ba zan sake ba.
Wata sabuwa.
Daga masana'antar Turai ta Hollywood, fitacciyar mawaƙiyar Amurka Shakira ta cimma matsaya da masu ƙararta a ƙasar Sipaniya kan almundahanar biyan haraji. Duk da cewa masu ƙara sun so a ɗaure ta shekara 8 bayan biyan tarar Euro miliyan 23.8 idan aka same ta da laifi, mawaƙiyar ta biya tarar Euro miliyan 7.5 ne bayan cimma matsaya. A baya dai Shakira ta sha musanta zargin, amma ta ce ta amince da matsayin ne a yanzu saboda 'ya'yanta ba sa son ganin mahaifiyarsu ta sadaukar da rayuwarta kan rikicin. Rikicin ya shafi ƙasar da take zaune ne a tsakanin shekarar 2012 zuwa 2014, inda masu gabatar da ƙara suka ce ta zauna a Spaniya amma ta musanta. A ƙarƙashin dokar ƙasar dai, ana ɗaukar mutanen da suka shafe fiye da wata 6 a ciki a matsayin mazaunan cikinta ta fuskar haraji. Amma Shakira ta ce Spaniya bata kasance inda ta fi zama ba a lokacin.
Wata sabuwa.